السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخاتم أنبيائه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Juma'a 19 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 29 ga watan March, miladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganin sa. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 26, Surat Yunus. Sura take magana akan tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala na rububiyya, wanda shine ke wajabtar da uluhiyya. Ayar da muka kwana akan ta, muka kwana bayan mun karanta ta, ita ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, cewa waɗanda suka kyautata ayyukansu suna da kyakkyawan sakamako da kuma ƙari. Alhusna hiya aljanna wa ziyadatu hiya an-nazar ila wajhi Allah al-karim. Kyakkyawan sakamako ita ce aljanna, sannan ƙarin da za a yi muna shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Ƙura ba ta lulluɓe fuskokinsu, haka nan ƙasƙanci ba ya tare su. Da ka gansu kasan suna cikin ni'ima. Fuska ita ke bayyanar da labarin zuciya, take bayyanar da jin daɗin jiki. Da mutum ka kalle shi kana iya gane cewa eh, lalle wane yana cikin damuwa, wane yana jin daɗi ko baya jin daɗi. Yanzu hatta kidnappers suna kallon wace fata ce ta fi sheƙi, sai a ce ta fi miliyoya, saboda an san ta ci ta rage. Amma da sun kama mai ƙanjamau, fuskan gatunan ta tamuƙe, to za a yi ƙwaya-ƙwaya a samu a karɓa a tafi. Babu. Amma da sun kalle ka sun san cewa eh, lalle wannan kam yana jin daɗi. Ula'ika ashabul janna, masu wannan sifa suna da aljanna in ji Allah. Hum fiha khalidun, za su dawama a cikin aljannar. Za mu tashi aya ta 27. Ɗayan ɓangaren kuma bayan an aljanna sai aka ambaci 'yan wuta. Wallazina kasabu sayyi'ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة، ما لهم من الله من عاصم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kasabu sayyi'ati, wanda suka aikata ayyuka munana, kenan suka munana ayyukansu, ba su zama allazina ahsanu ba, suka zama masu munana ayyukansu, ai kasabu sayyi'ati, suka tsirfar munanan ayyuka. Jaza'u sayyi'atin, za a ba su sakamakon wannan mummunan aikin da suka aikata, bi mithliha, kwatankwacinta, wa tarhaquhum dhilla, sannan kuma kaskanci ya riga ya kewaye su ko'ina. Da kaga fuska su kasan suna cikin bakin ciki, suna cikin nadama, suna cikin damuwa a filin kiyama. Ma lahum min Allah min asim, ba su da wani mai kare su daga Allah Tabaraka wa ta'ala daga azabar sa gobe kiyama. Ka'annama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudlima, kai ka ce fuskokinsu wani yanki ne na dare, muzlimatun, mai tsananin duhu ya lulluɓe su.
Waɗancan an ce wata la tarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, ƙura ma ba ta taɓa su, sannan babu ƙasƙanci. Amma su waɗannan ka annama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudlima, ƙasƙanci ya riga ya lulluɓe su, kai ka ce wani yankin duhu, wani yankin dare mai tsananin duhu ne ya lulluɓe fuskar su, ga ta nan baƙi ƙirin. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira, ko wa wujuhun yawma idhin basiratun tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wasu fuskoki a ranar nan basiratun, a murtuke suke, baƙi ƙirin da su, saboda me? Sun san me suka aikata. Su waɗancan an ce nadiratun, masu haske ne, kuma za su ga ubangijinsu. Shine waɗancan lillazina ahsanu husna wa ziyada. Su ne wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, masu kallo ne, masu kallo ne zuwa ga ubangijinsu. Su kuma waɗannan wujuhum yawma idhin basiratun, kai da jin basir kai ka san cewa ko ba a gaya maka, a Hausa ma aka ce akwai basir a fuskar mutum, ai ka san an gama da shi. Basiratun, a murtuƙe yake, baƙi ƙirin. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, tana tsammanin ko tana ta tabbatar cewar lalle musiba za ta auka mata, ta san cewa lalle babu mafita. Ma lahum min Allah min asim. Ulaika ashabun nari, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, su ne ‘yan wuta in ji Allah. Hum fiha khalidun, su ma za su dawwama a cikin wutan nar har abada. Allah ya tsare mu. Wa yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tattara su jami'an gaba ɗaya, ba wanda zai rage, kowa sai ya je filin kiyama, kowa sai ya je filin mahshar. Illa in an taro kuma akwai special mutane wanda Allah zai cire su ya sanya su ƙarƙashin inuwarsa. Wannan su ɗin ne ba za su san wahalan da ake ciki a filin kiyama. Allah ya sa mu cikin su. Sab'atun yadhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane kashi bakwai Allah zai sa su ƙarƙashin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai ita. Yace imamun adil, shugaba mai adalci, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, da mutumin da ya kasance zuciyarsa kullun tana masallaci, yana in ya fita sallah yana tunan wata sallah ya sake dawowa. Wa rajulun, da kuma mutumin da watan wa shabun na asha fi ibadatillahi, da kuma saurayin da ya rayu a cikin ibadar Allah. Duk hauka na samartaka da irin ƙarfi da ake ji da wauta da sauransu, shi sai ya kasance Allah ya mai gamdakatar, ya koma ya kasance mai ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi ma zai zama ƙarƙashin inuwar al'arshi. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, da kuma mutane suke soyayya saboda Allah, mata da miji ne, aboki da aboki ne, makwabci da makwabci ne, dan uwa da dan uwa ne, uwa da uba ne, suna son juna saboda Allah. Allah ta'ala ya ce ainal mutahabbuna fiyya, ina waɗannan masu soyayya saboda ni? Al yawma adhilluhum yawma la dhilla illa dhilli, a yawma adhilluhum fi dhilli, a yau zan sa su ƙarƙashin inuwata ranar da babu wata inuwa sai ita. Sune rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu da suke son juna saboda Allah. Da haka in za ku so juna, ku so saboda Allah, ba saboda irin soyayya mutum wata kuɗi ba. Soyayya ta koma daga kuɗi sai muƙami, in zan samu a ganka kai ne masoyi, ran da babu kuma shikenan ba masoyi na kake. Wannan ba soyayya ta Allah ba ce. Ta sannan sai ce wa rajulun da atu imra'atun zata mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata mata kyakkyawa mai matsayi ta kira shi don su yi alfasha, ce yana jin tsoron Allah, ko kuma matar da wani mutum kyakkyawa mai matsayi ya kira don su yi alfasha ta ce ina jin tsoron Allah, ita ma za a saka irin waɗannan mutane ƙarƙashin al'arshi ranar kiyama. Sannan sai ce wa rajulun zakara Allahu khaliyan, da kuma mutumin da ya tuna Allah yana shi kadai, yana ta tunanin tsakaninsa da Ubangiji, hatta fafadat ainahu, har idanuwan suka zubar da hawaye, to shi ma zai zama ainihin ƙarƙashin wannan inuwa ta al'arshi ranar kiyama. So irin wannan mutane sai ka lissafa ka gani kana ciki ko baka ciki. Idan kana ciki fa ni'mal hal. Na ƙarshe shine rajulun tasaddaqa bi sadaqin fa akhfaha, mutumin da ya bayar da sadaka sai ya ɓoye ta, baya son kowa ya gani, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har ya kasance hagunsa ba san me damansa ke bayarwa ba. Bi ma'ana ba wanda ya sani daga shi sai wanda ya ba sai Allah.
Wannan ita ce Allah ya ce duk wanda yake irin wannan sadaka za a kawo shi ranar kiyama ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala. So a dinga yin saboda Allah. In ka yi abu don Allah, ka yi don Allah. Ba masu ba mu lemun tsami suna cewa daga cikin jib akwai saƙo na yana nan na ba masu gadi, ashe lemo ne mai tsami. Kaga wanda ya ganta jib sai ya ɗauka ko wani dala ce aka ajiye mana. Ina fa fitowa ana, "Malam, akwai saƙonka wajen masu gadi na bayar." An tashi tafsiri an ci an bar man saƙo a wajen masu gadi. Da Allah bai kuke zato kuma cikin jib ba dala ba, akwai kaya ko? Wallahi tallahi lemu ne mai tsananin tsami. Su kasu ba masu gadi su na ce, "Hajiya, ga lemun ki nan, ki zo ki ɗauki ba masu." Wannan ba sadaka ce saboda Allah ba. Kina so a san kin yi sadaka kuma ga malamin ki sai kin wulaƙanta, ko ma dala ce sai kin wulaƙanta ne. So ba masu irin wannan, sai ku riƙe kayan ku. Lemun ki ma mai tsami, na ce zo ki kwashi kayan ki, wallahi masu gadewa sun kasa sha. Kuma wallahi lemun nan da ake kawo musu ne sadaka ba, wato shine ta kwaso ta kama akarami, shi ya je shi da iyalansu ya tsami. Allah ta'ala ka shirya da mu. So in mutum zai yi sadaka ya tsakaninsa da Allah. Allah ta'ala ce in tubdu sadaqati man fa in mai, in babu yanda za a ɓoye ta, aka yi ta bayyane, inda akwai ikhlasi babu laifi in ji Allah. Ma dalla da ita. Amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, da za ku ɓoye ta ku kawo matalakawa ku ba su tsakanin ku da su, fa huwa khairul lakum. Shi yafi alkhairi gare ku, daga ku sai wanda kuka ba, sai ubangijin da kuka bayar da shi. Kuma mun ambata annabi ce kafin ta faɗa hannun wanda ka ba sai ta je hannun Allah. Da haka yanzu leminki mai tsami sai da ya je wajen Allah. Kin ba Allah lemu mai tsami kika ce ba malamin ku. Allah ya shirya da mu. Shine ce wa yawma nahshurum jami'an, ranar da za mu tattara su gaba ɗaya, a tattara mu. Allah ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Ga kunan kun zo mana ɗaya ɗaya kun ku kamar yadda muka halicce ku tun can farko, ba matsayi, ba muƙami, ba komai, kowa ya zo zagidar shi kaɗai, babu ko fan tare da shi, duk abin da ka sani ka mallaka. Yace wa khawwaltum ma, ya ce wa taraktum ma khawwalnakum, kun baro abin da muka ba ku din can duniya, wara zuhurikum, can bayan bayan ku, ba wanda zai je da ko sisi. An tafi an taro an kewaye mu, aljanu sun kewaye mu, ga sahun mala'iku guda bakwai, ga rana kusa da kawunan mu. Annabi ya ce tudna shamsu ala ru'usil khala'iqi, za a kusanto da rana kusa da kawunan halittu qadr shibrin, gwargwadon haka. Yanzu fa tana sama ta bakwai, ta huɗu. Kama ka kalli zafin da muke ji, ina ta ga an kawo ta nan, kalli takin ta ke tsakanin da kan mutum. Shi yasa annabi ce mutane za su yi zufa, ya araqun nasu hatta yadhhaba uruquhum fil ard 70 ba'a. Watan za su yi zufa har zufan nasu ya tafi a cikin ƙasa gaba 70. Wani mutum a cikin zufansa yake fa da kasan swimming pool saboda laifinsa. Wani kuma ya ce iyakar zufansa a ɗan yatsa, ɗan yatsa babba kawai nan zufan yake. Gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda za ka ji zafi ka yi zufan. To a wannan lokaci ne aka ce za a ja waɗancan mutane maka ambata a sa su ƙarƙashin al'arshi, ba sa ƙarƙashin wannan rana. So ki yi ƙoƙari gani a cikin wani category kika shiga. Kina cikin masu sadaka saboda Allah, ko masu raya ibada da yaranta, ko masu ainihin watan son sallah da sauransu. Sai mutum ya gwada ya gani shin yana ciki ko baya ciki. Nahshuruhum jami'a. Bayan mun tattara su, Allah ya ce thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu ce ma waɗannan da suka yi shirka, sai mu ce makanakum, ku tsaya inda kuke, antum wa shuraka'ukum, ku da abokan tarayya, ku da gumakan naku. Duk wanda ya bautar wani Allah, mala'ika ne, a'a annabi ne, waliyi ne, wani ɗan tumburbura ne, wani raƙumi ne, wani shanu ne, duk abin da ka bauta ba Allah ba, sai Allah ya tattara ku tare aje ku waje ɗaya. Ce makanakum antum wa shuraka, ku tsaya nan inda kuke ku da abokan tarayyatawa. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ce ku tsaya da su, za mu tambaye su. Makanakum antum wa shuraka'akum, ku da ainihin abokanta, ku tsaya inda kuke, ku tsaya nan za mu muku tambaya. Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun, me ya same ku ba za ku taimaki juna ba a yau? Ku kuma ka ku taimake su mana tunda sun bauta muku. Eh, kai shehi, ba ka ce kana da aljihu ba? To sa su mana ka gudu. Kai ma dan Fodiyo da suka bauta maka yaya? Kai ma ɗauke su ka ba su ceto in ka isa. In yas fa Shehu Tijjani fa, Abdul Qadir fa, to ko annabi Isa fa, Annabi Isa da kansa, kun ga annabin Allah ne. Amma ku kalli da Allah ya ce makanukum anta sharaka, sai an gama ku a zo kansa. Allah ta'ala ce anta qulta lin nas ittakhiduni ibadi watan ittakhiduni ilahin min dunillah. Kai kace su riƙe ka kai da uwarka su bauta maka, ba suna bauta Annabi Isa ba, har da mamansa suna bauta Annabi Isa. Sai Allah ta'ala ce a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini, yanzu kai ne kace ku riƙe ni ni da mahaifiyata mu zaɓan bauta guda biyu min dunillahi, a bar Allah. Qala subhanak. Annabi Isa ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ba abin da yake yiwa ba gare ni in faɗi abin da ba da haƙƙi a ƙasa. Haƙƙi na bauta naka ne, ta ya zan ce a bauta man bayan na san cewa ban cancanci bauta ba, ni manzo ne, ka aika ni ɗan sako. Eh, yanzu Allah don Tinubu ya aiko ni ya ce yana gaisa ce ni ne shugaban ƙasa, ku faɗi duk abin da kuke so zan maku, zai yi? Ban gaya masu komai. Allah, Annabi sai ce ma qultu lahum illa ma amartani, ni ban gaya masu komai ba sai abin da ka umurce ni da shi, shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, na kasance mai shaida a kansu lokacin nake tare da su. Lama kuntu fihim walamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi rayuwata, kunta anta raqiba alaihim, kai ne mai tsaro a kansu, ban san me ya faru bayan mutuwata ba. Yanzu annabawan Allah kenan fa, annabin Allah yana ƙoƙarin ya ceci kansa, yana neman mafita. Annabi ce jikinsa na rawa saboda tambayan da Allah zai masa. To ballanta wani shehi, makanakum antum wa shuraka'ukum. Sai Allah ce fazayyalna bainahum, sai mai hukunci tsakanin su, sai mu ce wa ko gumakan, sai mu ce a haula iyakum kanu ya'budun, yanzu waɗannan ku ne suke bautawa? Qalu subhanaka anta waliyuna min duni, sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kai ne majibincin mu, kake tare da mu ba su ba. Bal kanu ya'budun jinna, sun dai kasance suna bautar ne aljannu, mu ba mu ce su bauta mana. Da haka in yas in bai ce a bauta masa ba kuke wannan bautar, wallahi sai ya barranta gare ku ranar kiyama. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab. A lokacin da za su ga juna, da wanda aka bi da wanda ya biyayyar, ko oganka ne ko matarka ne ka mata biyayya, ko oganka ko wanka ko kaninka ko babanka, sai ya barranta da gare ka, domin ya ga azaba. Duk wani alaka ta riga ta yanke, ce ba ruwansa da kai. Shaiɗan ma duk girman kansa sai ya barranta. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi. Ai Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. An ji shaiɗan fa ya sa drum a tsakiyar wuta yana hutuba ga 'yan wuta. Sai ce yayi shaiɗan ya batar da su, sai ce a ni yanzu ni na batar da ku? Eh, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq. Ubangiji Allah ya muku alƙawari na gaskiya, ce in kun bauta ma za ku shiga aljanna. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku alƙawari na zo ina ta sa muku waswasi, na roɗe ku, kuma gashi na saba muku. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaikum min sultanin, kuma ban kawo muku hujja ba, kawai na kira ku ne, fastajabtum li, kuka karɓa man. Ni ban ce da Allah ya ga shaidan, to baka gan shi ba kuma ka ce shi ne. Don haka sai ya ce ai an gaya muku ni maƙiyin ku ne, ko ba ku ganni ba. Da autukum fastajab, sai ce fala tulumuni wa lumu anfusakum. Shedan fa kenan, kar ku zargi ni, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ko ba za ku iya kare daga komai ba daga Allah, ni ma ba zai iya kare ku daga komai ba. Ma antum bi musrikhi, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni na barranta daga abin da kuke hada ni da shi, kuna cewa ni a bauta man ba Allah ba, ni ma ta kaina nake. Inna zalimina lahum azabun alim. Haqiqa zalimai suna da azaba mai raɗi, inji Allah. To wannan shine barranta. Fazayyalna bainahum, sai mu yi hukunci tsakanin su. Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun. Sai su waɗanda aka bautawa din sai su a'a, mu ba kasance kuna bauta mana ba. Ma kuntum iyana ta'budun. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum.
وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum. Kuma Allah ya isa zama shaida tsakaninmu da ku. In mu muka ce ku bauta muku, Allah ya sani. In ban faɗa ba ma, Allah ya sani. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. In ma mun san ma kuna bauta, ban ma san kuna yi ba. Yanzu in ya siyasa ana yi, Tafi ma misali, in a ce sanda yake da rai ya ce a bauta masa, to ku ba ku da hankali, tun da ya mutu ya Allah zai mutuwa? Ta yaya za a ce Allah ya mutu bayan Allah ce Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum? Rayayyen da baya mutuwa shine Allah, alqayyum kuma da ke tsaye da ayyukan bayan sai yake gudanar da komai. To amma ga mutum matacce shekara 50, 60, kuma ku je kabarinsa kuna roƙon ya taimake ku. Wani taimako zai baku? Yanzu ɗan Fodi alal ƙalla ya shekara 200 da mutuwa, kuma ku je ku ce ya taimake ku. Eh, ko annabi ne ka je ka ce ya taimake ka, wallahi ka yi shirka. Annabi ya barranta da gare ka. Shi yasa Abdul Jabbar na Kano, shi da kansa, shahida shahidun min ahliha, ya ce akwai hikimar Ubangiji da ya sanya kabarin annabi na hannun Ahlus sunna. Ya ce wallahi da hannunmu ne da an ga dabdala, don bauta za a koma yi. Amma yanzu kana zuwa ziyara kana ganin da ake korarka, yalla yalla yalla, bisura bisura, ya hajj ya hajj, hajjiya hajjiya hajjiya, ai ta matsa maka tafi, dan an ga za ka yi shirka. Amma ga mutum ya tsaya, annabi ka bani kaza, annabi zai baka kaza? Abinda aka ce ka gaishe shi, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, wa rahmatullahi wa barakatuh, ballagta risala, eh, ka'ida manzanci mun shaida, ballagta risala wa nasahta lil umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi, fajazakallahu khairan anna wa anil muslimina jami'an. Allah ya sakamta ma da alkhairi daga gare mu da kuma musulmi gaba ɗaya. Haka nan kuma assalamu alayka ya Ababakar as-Siddiq, ya khalifata rasulullah, assalamu alayka ya amiral mu'minin Umar ibn Khattab. Ka fa gama ziyara kenan, ka gama gaisuwa. Amma ga mutane sun tsaya suna ta roƙon annabi. Wani ma gaishe da dogon list, wai an ce wai an bashi list in ya je ya gaishe da annabi. Duk wanda ya ka san akwai wata irin tamu, mutum zai je maka da Allah aman gaisuwa ga annabi. Bayan gaisuwa da kike a nan, duk wanda ya tahiya ba yana ce assalamu alayka ayyuhan nabi ba, ko assalamu ala nabi? To ai wannan gaisuwa ce, ai shi ma yaji abin zai faɗa kenan. So babu wani athar da ya ce wai in an je Madina a idan ma da sako. Dama kana ida saƙon tun a nan. Shi can opportunity ya samu, yana kusa da kabarin, ya je kusa da shi ya mai sallama. Amma duk wanda ya sallama ya salati, Allah na tada annabi ya gaya masa. To dan mene zaka ce a baka list? Kaga wani ya zo, ya Rasulullah, Kande mai kosai ta ce in gaishe ka, Hajiya mai koko ta ce in gaishe ka, Alhaji wane ne ya ce in gaishe ka, Lami mai kantu ta ce, ya ta je ruwa kenan. Ana korarsa yana ƙara dawowa. Sai askarawa sun bincike shi sannan ya saba. Eh, kaga mutum saboda jahilci, wallahi jahilci ne, jahilci ne. Eh, waye ce ka da saƙon wani? Eh, abunda aka ce ka gama ziyara, ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ziyara ibada ce, ko ba haka ba? So in ka gama ka fita waje, sai ka je ka fuskanci alƙibla, sai ka ɗaga hannu, ya Ubangiji, ina roƙonka da wannan ziyarar ne, Allah ka tara mu da aljanna tare da annabi. Bai fi maka ba? Ka roƙi Allah kenan. Amma ka tsaya kana ga annabi buƙatar. Eh, wani ma da buƙatun waɗansu, an ce wai wance ta ce in roƙa mata haihuwa, wance ta ce wannan, duk ina zaka je da su? Wani ya fito yana ta faɗa, ba su ma bari na ida saƙon ba, an ƙi bari ka ida saƙo. To yanzu kana ga inda 'yan ɗariƙo ne yadda suke zuwa kabarin shehin nan, aka ce kabarin annabi, ya kake gani? Ya kake ganin za a yi? Kaga dai ba wanda zai ce ma ya ga kabarin annabi yanda yake. Saboda tun zamanin Umar ɗan Abdul Aziz, lokacin da yana governor, a lokacin Sultan Murad, ya yi mafarki cewar annabi sallallahu alaihi ya gaya masa, ya ce masa, ka zo ka kare daga mutane suna ƙoƙarin cutar da ni, ka zo ka kare ni. Ya sake mafarkin, ya sake mafarki, ce kai, abun nan yayi yawa, ya kamata in je Madina. Da ya tashi ya je Madina tare da gwamnansa Sultan Murad na Turkiya, Uthman Empire. Ya je Madina ya tare da gwamnansa, ya ce kai, shi yana son ya sani wai akwai mutane baki a cikin nan, don na yi mafarkin annabi ya gaya ma akwai waɗansu baƙi suna son su cutar da shi. Aka ce to a tattaro su. Ashe 'yan shi'a ne suka haɗa baki da Yahudawa a zo a tona kabarin annabi a da shi Iran. Da suka sai aka ba su dukiya, suka zo sai suka samu daji a waje, suka gyara, suka kafa canopy tent. Ashe ƙarƙashin tent ɗin suna da rami da suke ta tono. In dare ya sai su tonon rami, sun ma kusa isa rami fa.
Sai da safe zo su tarba kuɗi, a zo a yi sallah da su, ana tuna mutanen kirki. Amirul Mu'minin a wannan lokaci ce a tara mai jama'a. Aka zo aka ta gaisuwa, tunda Madina a lokacin ba yawa. Sai bayan an gama ya ce, "Akwai wanda ba gani ba?" Ce, "Eh, akwai waɗansu mutane baƙi wanda ban gansu ba." Sarki ya ce a maza a bincika masa duk inda suke. Aka je ana zo aka bincika aka kamo su. Me ya kawo ku Madina? To ka san munafici. Wallahi wallahi kaza kaza, mu mun zo ne mu ji ziyara, mu taimaki al'umma, waye waye. Ya ce ku je ku yi punishing nasu. Aka fara musu azaba, sai suka ji suka tona ce ai gashi gashi an ba su kuɗi ne akan su tono kabarin Annabi su fita shi. Tun daga lokacin aka sa aka yi katangar ƙarfe, katangar ƙarfe ga ta tsiya, aka kewaye kabarin Annabi da na Abubakar da na Uthman, duk aka kewaye su da katangar ƙarfe. Sannan aka zo aka sake yin wata kuma, yanzu ma an sake yin wata kuma lokacin sa, lokacin abin Fahad. So katanga guda uku. Idan kana so ka samu wannan, ka je Multahif, gidan me sunansa, excursion yake ko menene, inda suke ta museum. Ka je museum, ina ji ko riyal 30 ne ake biya ko 25. Ka je ka ga yanda ainihin wajen yake, ba wanda zai ce ma ya ga kabarin Annabi. To wannan da za a gan shi, ya kake tsammani? Wani ƙasa zai iba ya kai garinsu, ya samu yin kuɗi, ce wannan ƙasar kabarin Annabi ce, zan ɗan tafa maka, kawo kuɗi. To amma kaga Allah ya tsare annabinsa. Dama kafin ya mutu sai da ya ja kunne, a ranar da mazaba duniya sai da ya ja kunnen al'umma. Sai ya juya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara albarka. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riki kaburbura annabawan sun zama masallatai wurin sallah. La tattakhidhu qabri idan yu'bad, kar ku kuskura kuma da kabari na wurin idi da ake bauta masa. Annabi ya barranta. Shi yasa sai Allah ya bashi masu kare shi, sune Ahlus Sunna wal Jama'a. Dan wannan kabarin da a ce hannun yan ɗariƙa yake ko yan Shi'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da abun da za a yi Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya sani. Yanzu ka kalli yadda ake ta masifa akan ƙasar Karbala. Karbalan na wanda aka kashe Sayyidina Hussein, jikan manzo Allah alaihi salatu wasalam. Ƙasar Karbala yanzu idan kana da miliyan 10 ba za a baka ita. Ƙasa ce ba suka ce wata fi kowace ƙasa tsarki a duniya. Da haka ko ina za su je da wannan ƙasar. Shi yasa su 'yan Shi'a ba su yarda su yi sujuda a wata ƙasa ba. Ko wallahi tallahi na ga ɗan Shi'an da a cikin rauda da ƙyallensa, raudan ma ba ta da tsarki, sai ya sa ƙyallensa da 'yar ƙasar ya yi sujuda a kanta. Yanzu suka gane ma da ake gane ƙasar, sai suka je sai ake samun wata fata, kamar fata haka, sai a sa ta ɗan ƙarama, tunda a sunnar manzo Allah alaihi salatu wassalam an ruwaito cewa akwai sanda zafin rana yayi yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka kawo mai wata fata kamar 'yar ƙarama za ta yi bakin goshinsa, sai ya ɗora ta yi sujuda akan saboda zafin rana. To rauda akwai zafin rana ne? To sai suke wannan amfani da wannan hadisi, sai suke zuwa da wannan fatar, tunda su a riya wasu ƙasar rauda ba ta da tsarki. Yanzu inda Annabi yake kwance bai da tsarki, ina zai yi tsarki kuma? Annabi ce ma baina baiti wa minbari raudatan min riyadil janna, tsakanin gidana da ɗakina da gidana da mimbarina wata fadama ce ta aljanna, amma ku ce ba ta da tsarki. Wannan ba ku wulaƙanta annabin ku ba, sallallahu alaihi wasallam. To shine yake wa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah ya isa ya zama shaida tsakaninmu da ku, in kunna an ibadakum lagafilun, in dai har mun kasance mun san abin da kuke na bauta, ba mu san ma kuna yi ba, ba mu san kuna yi ba, ballantana kuma ce mu muka saka ku. Wa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Mu muka hana ku bin shari'a bayan ta zama kun dai zama masu laifi. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'muruna an nakfura billahi wa naj'al lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Suratu Saba. Yace sai su ce ai ku kuka ce bauta mace, a'a, ko dai kun zama masu laifi. Ce a kun dinga makirci dare da rana cewa sai mun muku da'a. Tsakanin mata da miji fa ana debating gaban Allah, tana tsine masa albarka, yana tsine mata albarka, saboda ya kwaso haram ya kawo mata, saboda ya faranta mata rai.
Ce ai ke kika ce kina son ki kaza, ke kika ce kina son kaza, ke kika ce kina son kaza, kisa ne sata kuɗin jama'a. Kai ma ba ni ne nace ka sato? Ai ban ce ka sato ba. Ni nace ka sato? Ayi ta gardama tsakanin mata da mai, tsakanin ɗa da uba, tsakanin uwa da ɗanta. Akan me? Kayi masu ɗa'a a cikin abin da ya saba wa Allah. Shi yasa duk wanda zai sa ka saba wa Allah, kowaye a duniya, babu da'a cikinsa. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Ita biyayya ana yin ta cikin abin da ya dace da shari'a. Abin da ya dace da shari'a. Allah ya shirya da mu. Sai ya ce me?
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu, a wannan lokacin za a jarrabi kullu nafsin ma aslafa, kowace rai da abin da ta aikata. Tablu suka ce ko dai a ce jarraba kamar ce wala nablu wannan, ko ba haka ba, ko kuma tablu a wannan rana kullu nafsin, kowace rai, tablu ma aslafat, abun da ta aikata zai bayyana. Yawma tubla sara'i, ranan tonon asiri kenan, shine tablu kullu nafsin ma aslafat. Akwai kiran take cewa hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat, a wannan rana kowace rai sai ta karanta abun da ta aikata. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka kai da kanka, ka isa ka kanka hisabi. Shine tablu ko tatlu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlahum alhaq. An komar da su, an riga an mayar da su zuwa ga Ubangiji Allah wanda yake majibincin su na gaskiya, ubangijin su na gaskiya. Ashe ya duk waɗannan allolin da ake buta ba na gaskiya ba ne. Za a mai da mu zuwa ga na gaskiyar. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Abin su kasance suna kirkirawa na ƙarya na bautar gumaka ya riga ya bata. Kowa ta kansa yake, yana ƙoƙari ya barranta daga gare su. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kul, ka tambaye su ya Rasulallah, ka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Waye yake arzuta ku daga sama da kuma ƙasa? Wa yake saukar da ruwan sama sannan ya tsaga ƙasa, tsiro ya fito, mu samu abin da muka ci? Da gero da dawa da masara da kowane ɗin abinci da kayan marmari, su mangoro, gwaba, kashun da sauransu, duka suna fitowa daga ina? Daga cikin ƙasa. Idan Allah ya hana su fitowa, akwai wanda ya sai fito da su? Wa yake arzuta mu da waɗannan abubuwa? Allahu. Shine kul, ka ce masu, man yarzuqukum, wane ne yake arzuta ku, minas sama'i, daga sama, ya saukar da ruwa masu albarka su sauko, sannan ya tsaga ƙasa, wal ard, ya fito muku da tsiro daga cikin ƙasa. Amman yamliku sam'a wal absara, kuma wa yake mallaka ji da gani? Allahu. Yanzu jin da kake, wa yake mallaka sa? Gashi dai ina ji, in kun yi magana in ji, ni ma ina magana ku ji. Wani na nan in kai maganan baya ji, wani na nan kuma jin ya fara nisa, in kai masa ce ya me kace, baya ji sosai. Wani kuma duk baya ma ji, kurma ne. Haka nan wal absara, idanuwan da muke kallo da su, waye ba mu so? Waye ke control nasu? Ka manta in Allah ya ga dama sai ya ƙwace wannan idanuwan. Ba dai kallon haram kake ba, to sai mun ga kallon ta social media. In Allah ya ga dama sai ya daɗe idanuwan, ba ka ba social media. Shi ya saka godiyan da zaka yi Allah da jinka shine ka saurari alkhairi, ka saurari karatun Qur'ani, ka saurari wa'azi, ka saurari abin da yake alkhairi ne. Amma matuƙar ka saurari abin da yake sharri ne, to baka gode wa Allah da ni'imar da ya maka. Haka kuma idanuwanka, godiyar da zaka yi wa Allah da su shine ka kalli abin da yake alkhairi, kar ka kalli abin da yake haramun, kar ka kalli abin da aka haramta maka. In ka yi haka, ka gode wa Allah. Amma in baka yi haka ba, ka kalli abin da yake haramun, baka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa man yukhrijul hayya min al mayyit, kuma wane ne ya isa, wane ne yake fitar da mai rai daga cikin matacce? Yanzu fitar da mai rai daga cikin matacce, kaga ai yanzu kwai matacce ne, ko ba haka ba? Amma kuma in aka kyankyashe sai zama mai, sai zama kaza.
To yanzu mai rai ne ya fita daga cikin mai, daga cikin matacce. Sannan wa yukhrijul mayyita min al-hayy, ya fitar da kuma matacce daga mai rai. Ita kanta kazar ita mai kwai ce, mai rai ce, amma an fito da kwai daga cikinta baya da rai. Wannan shine ma'anarsa, Allah kaɗai ke wannan. To banda shi ma malamai suka ce ya ƙunshi kana musulmi mai rai kafi ɗa'ar ne mara rai, kafiri kenan. Ko kana kafiri ka haifi ɗa ya zama musulmi, duk akwai irin waɗannan. Ga Annabi Ibrahim, babansa mai arne, amma an fitar da mai rai daga cikinsa, mai rai na sosai ko shine Annabi Ibrahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babansa ba musulmi ne, bai ma san an yi ba, amma an fitar da mai rai na ƙarshe ma a cikinsa. Ga wannan ikon Allah ne. Haka kuma ya fitar da ainihin wata matacce daga mai rai. Kaga ɗan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu annabin Allah ne mai rai, amma ɗansa Kan'ana kuma ya zama kafiri mara rai. Duk wannan ya shiga cikin yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah shi ke irin wannan. Ko kuma ga mutum mai ƙwaƙwalwa ya haifi ɗa da ƙiƙi, ko ga mutum da ƙiƙi ya haifi ɗa mai ƙwaƙwalwa, ko ga mai arziki ya haifi talaka, ko mai talaka ya haifi mai arziki. Duk ana samu wannan, duk ikon Allah ne. In ka tambaye su, ya Rasulullah, wa man yudabbiru al-amra, wa yake gudanar da al'amura kuma? Wa yake gudanar da al'amura mu? Allahu. Yanzu shi ya san me zai faru anjima. Ba wanda ya san yanzu yanzun nan me zai faru anjima sai Allah. Gudanarwa tana hannunsa, ya kashe ya raya. In kaga wani ya fito asibiti, to wani ya shiga. In kaga wata ta haifu, wani ya mutu. In kaga wani na murna ya samu kuɗi, wani ya talauce. In haka shine yudabbirul amr, yana gudanar da al'amuransa yadda yake so. Sai ce fa sayaquluna Allah, za su gaya maka ansa shine Allah. Allah shi yake wannan. Fa qultu, ka ce musu, in kun yadda Allah ke wannan, afala tattaqun, dan me ba za ku ji tsoron sa ba? Dan me ba za ku bauta masa shi kadai, la sharika lahu ba? Sai ya ce me?
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Ya ce mai wannan aiki na arzuta ku daga sama da ƙasa, yake mallakar ji da gani, yake kuma fitar da mai rai daga cikin matacce, yake fitar mai matacce daga cikin mai rai, yake gudanar da al'amura, fa zalikumullahu rabbukumul haqq. Wannan shine Ubangijinku Allah, Ubangijinku na gaskiya. Kenan duk wanda kuke bauta ba ubangijin gaskiya ba ne, ku dawo mana gaskiyar, shine wanda yake muku wannan al'amura. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Yace to menene bayan gaskiya in ba bata ba? Daga kin gaskiya sai bata, ko ba haka ake ba? Duk wanda bai bi gaskiya ba to yana kan bata. Hanyoyi guda biyu ne: inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirya dan adam ko ya zama mai godiya ga Allah, ya bi addinin Allah yadda ya kamata, ya samu aljanna, ko kuma ya butulce, ya bi wani addini kuma ya fada kansa a cikin wuta. Shine yake cewa fa madha ba'da al-haqq illa dhalal fa anna tusrafun. Ta yaya ake karkatar da ku daga gaskiya? Ga ta kiri-kiri kuna gani, wanda kuke bauta din bai cancanta ba, don bai da qualities na abauta masa. Na farko, yana cin abinci, yana shan ruwa, yana bacci, yana kashi, yana fitsari, yana mutuwa, ya ma mutu. To ina qualities na abauta masa? Shine ce fa anna tusrafun. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika.
ذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kadhalika, kamar haka dai yadda kaga al'amarin yake, haqqat kalimatu rabbika, haka kalmar Ubangijinka ta tabbata, alal ladina fasaqu, akan wanda suke fasikai. Allah ya riga ya rubuta cewa su ƴan wuta ne. Da haka ba yadda ka iya, alƙawari ne kuma destiny ne, ƙaddara ce ta Ubangiji. Annahum la yu'minun, cewa duk yanda kai ba za su yi imani ba. Sai ya ce me?
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Ya ce ƙulka ce masu hal min shuraka'ikum, shin daga cikin gumakanku kenan, abubuwan bautarku da kuke bauta wanda ba Allah ba, akwai man yabda'ul khalqa, akwai wanda yake ƙaga halitta? Akwai? Babu. Thumma yu'idu, ya mayar da ita. Allah da kansa ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba.
Wanda kuke bauta kuma bayan Allah, ko ƙuda ba za su iya halittawa ba. Yanzu ku gaya muna halitta guda ɗaya da Inyas ya yi da ake bauta masa ne. Ka je faɗuwa ka kira Inyas, ka je buƙata ka kira Inyas, gwada muna halittarsa. Allah ce hadha khalqullahi, halittar sama da ƙasa ɗin nan halittar Allah ne. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna man abun da waninsa ya halitta mana. Akwai mai iya ƙaga halitta a cikin abun da kuke bautawa sannan ya mayar da ita? To shi Allah zai mayar da halitta bayan ya halicce ta, bayan mun rayu, mun mutu, mun zama ƙasa, mun la abin nan, mun rududduge, sannan kuma ya sake halittar mu. Kina cin abin da suke cewa a idza mitna wa kunna idaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wai yanzu idan muka zama ƙasusuwa, za a sake tada mu sabo halitta? Allah ce qul kunu hijaratan aw hadida. Ka gaya musu ku je ku zama ƙarafa kuma ku zama ainihin duwatsu, sai Allah ya mayar da ku. Fa sai yaquluna man yu'iduna. Saboda gardama sai su ce maka to waye zai mayar da mu? Waye zai mayar da mu bayan mun zama haka? Qul alladhi fatarakum awwala marra. Ka ce wannan da ya kaga halitta ku a can farko bai gani ga kowa ba, shi zai mayar da ku. Akwai abun ban mamaki. Yanzu Allah kafintan da ya wannan tebur, sai kafar teburin ta kare, sai ka ce wai kafinta ba zai iya gyara shi ba? Zai yiwu? Shi fa yayi shi kuma ka ce ba zai iya ba. To yanzu mun mutu a ce a mayar da mu, sai a ce Allah ba zai iya ba. To ya aka yi halicce mu? Wa ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Halitta ku da rayar da ku da mutuwa gaba ɗaya kamar rayar da ɗaya ɗaya ne. Inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To shine yake cewa ka goya mun a cikin abubuwan bautar ku ɗin nan shuraka uku, akwai man yabda'ul khalqa, akwai wanda ke kaga halitta kuma bayan Allah, thumma ya'idu, sannan mayar da halittar bayan ta mutu, in ba Allah ba. Kul, ka ce masu Allahu yabda'ul khalqa thumma ya'idu. Allah shi yake kaga halitta kuma ya mayar da ita. Innahu ala raj'ihi laqadirun yawma tubla sara'ir. Lalle shi Allah mai ikon ne mai da halitta bayan mutuwarta a ranar tonon asiri. Allah ka tsare mana, ka rufa mana asiri. Fa anna tu'fakun, ya ake ɗauke ku daga hanya ta gaskiya ana kautar da ku? Sai ya ce ne
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي؟ أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Kul, ka ce masu ya Rasulallah, hal min shuraka'ikum, shi daga cikin abubuwan bautar kunnan, su gumakan nan da su Inyas da su wali dan marina, wali wane da kuke bauta masu, shin akwai man yahdi ila alhaq, akwai wanda yake shiriwa zuwa ga gaskiya? Babu. Sai ce qulillahu yahdi lil haqq, Allah kuma shi yake shirya zuwa ga gaskiya. Ba ɗazu ya gaya mana ba a wancan aya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hanya mai kakkiya. Qulillahu yahdi lil haqq. Sai ce afa man yahdi ila al haqqi, shin wanda yake shiryawa zuwa ga gaskiya a haqqu an yuttaba, shine mafi cancanta a beshi, amma la yahdi, ko kuma wanda bai shiryawa shi kansa ma bai iya gane hanya, illa an yi huda, sai an shiryar da shi. Yanzu da ka samu mutum mai ido mai gani, ga kuma wannan makaho ne, su biyu kana son ka bi ɗaya daga cikinsu ya nuna ma hanya, da Allah wa za ka bi, mai idon ko makaho? Shi fa makahon shi ma yana neman wanda zai abin nan. Ke yasa ce afa manyan afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahaq ko ahada amman yamshi mukibban ala awatan afa man yamshi mukibban ala wajhihi amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Shin wanda yake tafiya kansa a done baya ganin hanya shine mafi cancanta ka bi, shine shiryayye, ko kuma wanda yake tafiya straight yana ganin hanya? To shine yake cewa amman yahdi amman la yahdi illa an yuhda, ko kuma wanda bai ma iya gane hanya sai shi an nuna masa. Fama lakum kayfa tahkum, me ya same ku ne kuke wannan hukunci, inji Allah. Wa ma yattabi aktharuhum illa dhanna.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna. Mafi yawa yawan mutane masu bautar gumaka, masu bautar wani Allah, ba sa bin komai sai zato, cewa suna zaton zai shirya da suna zaton zai yi kaza, amma ba su da tabbas, ba su da tabbas. Yanzu wani da na gan shi a social media yana cewa shi wallahi ya rantse da Allah, in dai Inyas zai je wuta to suna tare. Wannan wani irin batan basira ne? Ka ce in ya je aljanna kuna tare, amma ka ya shiga wata kuma sai ka bi shi. Wannan wata irin wauta ne? Ya ce in dai har Inyas yana wuta to shi bai buƙatar aljanna saboda son da yake wa Inyas. Wani irin batan soyayya ne wannan? Wani irin makanta soyayya ne wannan? Eh, ka ce mutum ko wuta yake zaka bi shi? Shine Allah ta'ala yake cewa da yawa yawan su ba sa bin komai sai zato, tsammani suke in sun bauta maza su cece su. Yace inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi kuma zato baya wadatarwa da gaskiya da komai. Duk abin da kake zaton sa baya tabbatar da gaskiya. Gaskiya ita za ta tabbatar da cewa eh, abun nan na da kyau ko bai da kyau. Inna Allaha alimun bima yaf'alun. Allah masani na abin da suke aikata, fa mujazihim, kuma zai sakamta musu. Wa ma kana hadha alquran.
ما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
A can baya sun gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil, ko cewa ka kawo mana wani qur'anin da ba wannan ba ko ka canza mana shi. Ba za mu yi imani ba sai ka zo mana da qur'ani wanda ba wannan ba ko ka canza mana shi. A wata ayar ma cewa suka yi ba za su yadda ba sai ka tattaka zuwa sama. Lan nu'mina laka hatta tafjira min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhil wa anabin fatafajjaru al-anharu ila khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kaza kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama. Ba za mu imani sai ka hau sama. Eh, sai ka hau sama ganka kana tattakawa, gashi nan ba tsani, kawai kana ta haka, kana ta haka, to sannan mu yadda yawa kai manzon Allah ne. Sannan kuma suka ce a'a, ba ma ka je saman ba, in ka je ka ɓoye ba, walan nu'mina liruqiyika, ba za mu taɓa imani da hawan da kai ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka san sauko mana da wani littafi gashi muna karanta shi. To shine Allah ta'ala ya ce ka gaya musu wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi, ba abun da yake yiwa ba ne wannan qur'anin wani Allah ya kirkiro shi. Tunda inda abin da ke kirkirowa ba ga ba Allah kadai ba, da yanzu an yi challenge naku kun kasa kawo irinsa. An yi challenge naku, an ce ku kawo surori, ku kawo littafi, amma wannan sura ai ambata. Ku kawo littafi ɗaya, am yaqulun fa'atu bi surati, ku kawo littafi ku kasa, ko ba haka ba? Ku kawo surori guda bakwai a surat Hud. Am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo surori guda 10, suka kasa. Aka ce ku kawo sura ɗaya, kuka kasa. To in dai har akwai wanda ke iya ƙirƙirar Qur'ani ba Allah ba, to da ya kamata a ce kuma kun kawo naku. Shi yasa ce ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi, ba abun da yake yiwa ba ne wannan Qur'anin wanda ba Allah ba ya kirkiro shi. Manzon Allah ba shi ya kirkiro alqur'ani ba, aiko shi aka yi, sako ne daga wajen Allah. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, sai dai shi Qur'ani littafi ne da ya zo ke gaskata abun da ya zo kafin sa na littafan Attaura da Linjila da Zabura da sauran littafan sama, duk Qur'ani ya ba mu labarin su. Wa tafsilal kitabi, kuma mai bayani ne game da littafan sama, ya muna bayanin sa, la raiba fihi, kuma shi Qur'anin babu shakka a cikin sa, min rabbil alamin, daga wajen ubangijin halittu yake, babu shakka daga wajen Allah yake. Am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftarahu, ko kuma suna cewa kai ka kirkiro shi. Am din bi ma'ana bal, ai bal yaquluna iftara, suna da cewa Wai kai ka kirkiro Alqur'ani, ba Allah ne ya aiko ka ba. To kul, ka ce masu, in dai ni na kirkiro, ni Balarabe ne irin ku, kuma Laraba ne irina, to kuma fa'atu bi suratin min mithli, ku kawo kwatankwacin sura ɗaya irinsa. Sura ɗaya, ko da inna a'tainaka al-kautsar ita kaɗai, gajeruwar sura, ku je ku ƙirƙiro ta kuma ku kawo. Ba ku kaɗai ba ce, wada o manistata'tum min dunillahi, ku je ku kira duk wanda kuke iya wanda ba Allah ba ya taimake ku. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ce ni na ƙirƙiro shi. Shi yasa ya ce masa ba sa iyawa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Ko da sashen aljanu da mutane za su taru su taimaki juna, ba za su iya kirkiro Alqur'ani ba. Sai ya ce me?
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bal a'aha, Allah ce kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su da ilimi a kansa. Sun ƙaryata abin da ba su ilimi a kansa. Cewa Allah ya aiko mala'ika Jibril da wahayi ya kawo manzo Allah alaihi salatu, ilimin ku bai kai na tunda ba ku ganin mala'ika. Walamma ya atim ta'wilu, bayan fassaran abunda Qur'ani yake ɗauke da shi bai riga ya zo masu ba, kuma ya zo masu ai daga baya, ya zo masu a yaƙin Badar, ya zo masu a yaƙin Tabuk, abin nan Uhud. Sun ga yadda Allah ya ba da rinjaye akan musulmi. Fassara abin da Qur'ani ke karantar da su na in ba su bi Allah ba za a rinjaye su, ya zo masu. Sai Allah ta'ala ce kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim, haka dai waɗanda suka zo gabanin su ma haka suka ƙaryata Alqur'ani, suka ƙaryata manzannin su. Fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin, je ka duba gani yaya ƙarshen al'amarin azzalumai ya kasance. Sai ya ce mai:
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum, daga cikin wanda kake kira zuwa ga addini ya Rasulullah, man yu'minu bih, akwai wanda yake imani da Alqur'ani, yake imani da addinin kuma ya bi ka. Wa minhum man la yu'minu bih, akwai kuma wanda an kaddara ba zai yi imani da Alqur'ani ba. Amma wa rabbuka alamu bil mufsidin, Allah shine mafi sani game da mabannata masu sabon Allah, Allah ya san su. Wa in kadzabuka.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in yukazzibuka ya Rasulullah, idan har sun ƙaryata ka game da Alqur'ani da ka kawo musu, fa qultu, ka ce musu, li amali, aiki na yana tare da ni, aiki na nawa ne, walakum amalukum, kuma aikin kuna gare ku. Dan haka i'malu inni amil, ku je ku yi aiki, ni ma zan yi nawa. Ba shikenan ba? Ku yi kafircin ku, yi musulunci na. Lakum dinukum waliya din. Ku je ku yi kafircin ku, ne ku bari in yi musulunci na. Li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'mal, ku kun barranta, ba ruwanku da abin da nake aikatawa. Wa ana bari'un mimma ta'malun, kuma ni ma na barranta, ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Sai ya ce min:
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum, har yanzu daga cikin waɗanda kake kiransu zuwa ga addini, man yastami'u ilayka, akwai wanda suke zuwa sauraren ka. Su ba musulmi ba ne, amma za su saurari manzon Allah alaihi salatu wassalam. Waɗansu sun kasu kashi kashi. Akwai wanda suke zuwa don izgili, kamar Yahudawa sukan zo kawai don izgili. Cikin izgilin da suke yi manzon Allah alaihi salatu wassalam, annabi Allah ya tona asirin su, shine in suka zo sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan annabi ya karanta Alqur'ani sai ce: "Ra'ina ya Rasulullah, dan ni muna jinkiri, bi a hankali har mu haddace ya manzo Allah." To wannan kalma ta ra'ina tana nufin dan jira mu. Ina fata an fahimta. To su kuma a yaren Yahudu ra'ina na nufin rubabben abu, rotten. To sai su shigo, sai su zauna. Idan annabi na karanta Alqur'ani sai ya ra'ina ya Rasulullah, rubabben manzon Allah. Kaga wannan izgili ne.
Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Ya ku ka imani, kar ku sake yin amfani da kalmar ra'ina, wa qulu unzurna, ku dinga amfani da kalmar unzurna tunda iri ɗaya ne. To kaga akwai wanda suke zuwa sauraron izgiri, akwai wanda suke zuwa su saurara, su kafirai ne, sun zo su ji me zai faɗa kawai, amma ba don su yi imani ba. Akwai kuma wanda suke zuwa don su yi me? Don su ji gaskiya, in ta shiga zuciyarsu yi imani. Shine ce wa minhum man yastami'una ilaik, daga cikin su akwai wanda yake zuwa sauraren ka. To amma ka sani cewa ba ka iya shiryar da wanda Allah ba shiryar da shi. Afa anta tusmi'u summa, yanzu kai ka isa ka jiyar da kurma magana, walau kanu la yaqilun, ko da ba su hankali. Yanzu kurma ya zaka ji shi magana? Ba ka iya. Haka waɗannan mutane wanda duk Allah bai yadda maganan Qur'ani shi kunnan sai ya fahimce ta ba, za ka iya fahimtar da shi ba. Sai ya ce mai:
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum, daga cikin su kuma, man yanzuru ilayka, akwai wanda yake zuwa ya kura ma ido. Ya domin akwai wanda kallonka zai sa ya fahimta kai mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne. Shi mai gaskiya da ka kalle shi, da abun da ke fita a bakinsa ka san da gaskiya yake. Akwai yan 419, akwai masu baki wanda abun da suke faɗa ba a zuciyarsu ba haka ba ne. To amma shi manzon Allah alaihi salatu wassalam, duk abun da ya faɗa da zuciyar da bakin duk ɗaya ne. So sukan zo su kalli manzon Allah alaihi salatu wassalam domin su gane gaskiyarsa. To amma daga cikinsu akwai wanda Allah ta'ala zai sa ya gamdakatar ya samu ya riƙe addini ya musulunta. Akwai kuma wanda ba zai musulunta ba, in ya ma zo ya kalle ka ba zai gane ba. Shine Allah ta'ala ce afa anta tahdil umiya, yanzu kai ka ishi ka shiryar da makaho, wata makafi, walau kanu la yubsirun, ko da ba sa gani. Ya za a yi makaho? Yanzu waye isa ya ce yanzu ga makaho kawai ka taɓa shi kawai ya idan sai ya buɗe? Ba za ka iya ba. Wannan sai Allah. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, la yadhlimu an-nasa shay'an, baya zaluntar mutane da komai. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntar kowa. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai zaluntar bayinsa. Walakin an-nasa anfusahum yadhlimun, sai dai mutane kawunan suke zalunta. Duk abin da yana faruwa da su babu zalunci daga wajen Allah, adalci ne. Wannan ayar tana daidai da ayar da ke cikin suratul Shura, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba ya same ku dalilin abin da kuka aikata. Wa ya'fu an kathir, Allah na yafiya da yawa. Amma ku sani, da wannan Boko Haram ne, da wannan kidnapping din, da wannan banditry din, da duk masifa da talaucin nan da komai, wallahi tallahi ba Allah ne ya zalunce muka zalunci kawunan mu. Allah bai zalunce mu ba. Duk abin da ka sani na arziki Allah ya ba ƙasar nan, amma mun zalunci kawunan mu. Mutum ɗaya ya kwashe dukiyar mutum miliyan 5, miliyan 10 shi kaɗai ya aje. Akwai zaluncin da ya kai wannan? Ba fa amfani zai da ita, kuma sai ya kwasa ya kai Turai, suna wata mata, ya je ya ajiye. Ya je ya ajiye kuɗin, in ya mutu kuma shikenan an rasa su. Ai ta bala'i wajen shigowa da su. Sai na za mu je da wannan? Waye zalunci kansa? Mu. Allah bai zalunce mu ba. Duk abun da ka sani ana nema na arziki Allah ya ba Najeriya, amma muka zalunci kawunan mu. Yau a waye gari a ce wai Minister of Defense wai shine zai sai wai abinci a kai ma 'yan ta'adda. Haba jama'a, a kai ma 'yan ta'adda wai abun buɗe baki. To in ba ku da hannu a ciki, me ya kai ku kai musu? Abokan gabanka suna kashe mutane har sun kai matsayin da za a kai masa wai abun buɗe baki. Fi sabilillah, ina lalacewa ta kai irin wannan? Ka gaya man lalacewa ta kai wannan. Sun zama su ne gwamnatin kenan. Dama ana ta raɗaɗin cewa kuna da hannu a ciki, ana ta raɗaɗin ko kuka ɗaure masu gindi. To gashi nan tana bayyana. Eh, yanzu idan dai ministan tsaro zai yi wannan, to kuma me ya rage? Me ya rage? Kuɗin ka ku sai makamai mana a yaƙe su. Amma a ce wai ministan defense shine zai sai wai abun buɗe baki a kaiwa akwai yan banditry, watan su ci su ƙoshi, daɗin kashe muke.
Akwai zaluncin da ya kai wannan? Mun zalunci kanmu da kanmu. Shi yasa ga sunan sai tinƙaho suke yi, a saya musu Hiluxes, a saya musu kuɗi, a ba su kuɗi sai bindigogi. Eh, ba irin matakin da ba ku ɗauka ba, bai yi ba. Shi fa ɗan banditry wallahi bai san wani language ba sai kisa. In ka ji ya ce a zo a yi sulhu, to ya ga ba dama ne. Amma in dai har akwai dama, kisa kawai, kisa kawai. Yanzu saboda Allah, yanzu a ce waɗannan mutanen an san inda suke, ya aka yi BBC za ta ce har ta hira da mutanen, ko a ce gwamnati kun kasa gano inda suke? Eh, akan ɗauko wani ɗan ƙarami ana hira shi yana wani yanga, wai an tura mai sojoji sun zo da ya ƙurƙurarsu na Toyota, suka turo mana masa kwanton Toyota. Kuma gashi ga commissioner 'yan sanda, ga commissioner local government affairs, ga security commissioner, wane ne, duk ba ku bindige ɗan banza a wajen tunda ya zo hannu. In an rage shi ba a rage ƙarfi ba. In ma za su naɗa wani, shi ma Allah ya ba mu sa'a kansa. Amma a zo a ce har rarrashinsa ake yi, yana yanga wai ya toye. To Allah bai zalunci mu, ka zalunci kawunan ko manyan mu, ku kuka zalunce mu saboda kuna son ku yi kuɗi. A ce kuna kuɗi da jinin bayin Allah, sai an kashe mutane za ku ji daɗi? Allah ya tsine wannan daɗi albarka. Ya Allah, ka hana su kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka, jinin mutane ake kashe dalilin samu kuɗi, Allah ka hana su jin daɗin kuɗin nan. Wani irin bala'i muka shiga! Inna Allah la yadhlimu nasa shay'an walakin an-nas anfusahum yadhlimuna. Mu muka zalunci kawunan mu. Duk abin da yake faruwa mu muka ja. Lalacewa ɗabi'unmu da halayenmu, characters namu da manners duk sun ɓata. Ba addinin, ba al'ada. Bahaushe ya rasa addininsa, ya rasa al'adansa. An yi 2-0. Ba ka ga addinin, ba ga al'adan ma tana kusa da addini, da ka riƙe ta ko ba ka yi addinin ba da sauƙi sauƙi. To amma yau an waye gari ba addinin, ba al'ada. Mu dai mun zama Turawa, kuma kowa sai yake ya tara kuɗin da ya fi ƙarfin hankali. Kowa gani yake shi ma yanzu bai kai ba. A ina da tiriliyan 1 ban kai biyu ba, wani na da tiriliyan 2 ni ma in maza in cin masa, wani tiriliyan 3 ni ma in maza in cin masa. Duk fa shi ne. A ce a ware kuɗi. Shi yasa Bola Tinubu ya gaya muna magana da gaskiya ne. Ya ce to ya ba ku minister defense har guda biyu, ɗaya ɗan Jigawa, ɗaya ɗan Zamfara, ku je ku kashe kanku. Eh, a'a, to da ganga, amma ba za mu yi abin da ya kamata mu yi ba. A ce shi ne ce ba za mu yi abin da ya kamata mu yi ba. In ma ganganci ya yi, ba sai mu yi abin da ya kamata mu yi ba. Amma da ya tashi zaɓe sai ya zaɓo ruɓaɓɓu, ko ba haka ba? Shi ne gangancin. Wancan ruɓaɓɓen da wancan ruɓaɓɓen, duk ruɓaɓɓu ne aka zaɓo. Ba wanda yake da experience na security. Eh, wallahi waɗannan mutane ko kabbara aka yi sai sun ruga a guje, wai shine defense minister. Ta ina mutane ke tsoron mutuwa za ka ba defense minister? Kamata a nemo ina mutanen arewa masu kishin arewa, waɗanda are ready to die for their north. Ko da ma ba a samu samun yar dama dama, amma ka je ka ban baki kirin ga masu ɗan baki baki, ka ɗauko baki bakin ka ba su, yafi muna. Amma ka ɗauko rubabbun mutane. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an, haqiqa Allah baya zalunta mutane da komai, walakin an-nas anfusahum yadhlimuna, sai dai mutane kawun suke zalunta. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu.
يوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu ainihin, kun gan shi nan, Defense Minister Bello Matawalle distribute foodstuff to bandits terrorizing Zamfara. Wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tattara su, da ku masu cin kuɗin makaman, da wanda aka kashe su dalilin wannan kuɗi kuka cinye, da su 'yan ta'addar, da mu karan kanmu da muka faɗa ɗin, duk abin da zai kaka daɗe, Allah zai tattara mu waje ɗaya, in ji Allah. Ka an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar, za su waye gari kamar ba su zauna duniya face rabin yini ko ma yini ɗaya. Duk wannan abun da ake ta yi, wai shekarun ku nawa?
Duk fa cikinsu ba ɗan ƙashe shekara 50 ba. Ko akwai ɗan ƙasa shekara 50? Dukkan sun haura 50. To wanda ya ta haura 50 kuma yana tara haukan tara dukiya. Saura nawa ka gama jin daɗin? In an ce sittuna wa saba'una, saura nawa ka mutu kenan? Saura 20 ko 15 ko 10. Kuma kake ta tara abun da na shekara 100? Amittakhadha inda rahmani ahada, kayi alƙawari da Allah ne? Ko da ya kamata a ce yanzu kuna shiri kuna na tabarma, saboda an san lokacin hira ya ƙare, za ku na tabarma a koma wa Allah. Ko ne kuke kawo ba ma tabarma, har katifa kuke sakawa da carpet, waye yanzu ake shirin zaman duniya? Wani ma na ji yana magana wai life begin at 70. Wace life ce wannan? Begin at 70. Wannan da ana 40, wayan sun tsallaka har aka yi 70. Wai 70 ba? Eh? At 70, life begins at 70. Ina za mu je da 70 kam? Allah ta'ala ka shirya da mu. Duk waɗannan tsofaffin da kuke gani suna ta ƙoƙarin tara kuɗi, tara kuɗi. Allah ya ce in lokaci ya zo aka mutu, za su waye gari kamar ba su zauna ba cikin ƙasa face ne ɗaya. Ka lam yalbathu illa sa'atan min nahar, face watan minan nahar, watan sa'a ɗaya ta wani yini. Wa ta'arafuna bainahum, ai yata'arafuna bainahum, ai yata'arafu ba'dhum ba'dha, kowa zai gane junansa. Uwa ta gane ɗanta, ɗa ya gane ubansa, aboki da aboki, kowa. Allah ya ce yubassarunahum, kowa za su ga juna. Amma a ranar gudu ake yi. Yawma yafirru lamru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa na gudu, uwa na gudun ɗanta, ɗa na gudun uwarsa, uba na gudun ɗansa, ɗa na gudun ubansa, aboki da aboki gudu, mata da mata gudu. Kowa baya son ka gan shi, ɓuya yake yi, wasan ɓuya ake ranar kiyama. Da ya hango ka sai ya sha kwana, wai don kaka gan shi ka ce kana bin sa wani haƙƙi. Ɗa na gudu kada ubansa ya ce yana bin sa haƙƙi, uba ma ya ga sai ya kauce kada ya ce a baba fa ina bin sa wani haƙƙi, ya kamata ya bani. Haka ma uwa, haka mata, haka miji, kowa yana tunanin kada fa a ce an kama shi da haƙƙin abokin zamansa. Ya ta'arafuna bainahum, suna gane juna tsakaninsu. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i llahi, haƙiƙa wanda suka ƙaryata da haɗuwa da Allah sun yi hasara. Anan ƙaryatawa da haɗuwa da Allah iri biyu ce. Akwai wanda ba su yadda cewa in an mutu za a tashi ba. Akwai wanda sun ba su yadda cewa akwai kiyama ba, irin su Mutawalli. Ba su yadda za a yi, duk wanda ya yadda za a yi tashin kiyama, irin waɗannan abubuwa ba su faru ba. In dai ka yadda cewa za a tashi gaban Allah ya ma hisabi, na rantse da Allah ba za ka yi abin da suke yi ba. Amma sun ƙaryata. Akwai wanda kwata-kwata suka ce in an mutu ma ba za a tashi ba, su ne kafirai. Su kuma munafukai, yes, sun yadda akwai tashin kiyamar, amma kuma ba sa aikin da zai ba su aminci gobe kiyama. Shine kazzabu bi liqa'illahi, sun ƙaryata da haɗuwa da Allah. Wa ma kanu muhtadin, Allah ya ce ba su kasance masu shiryawa ba. Sai ya ce me?
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Wa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abun da muka yi musu alƙawari, shine mu yi musu alƙawarin azabtar da su idan ba su yi imani ba, ko dai mu azabtar da su kana da rai a gabanka a yi kamar yadda aka yi zamanin Annabi Nuhu, a idansu aka halaka al'ummansa, haka nan Annabi Hudu, haka Annabi Saleh, haka mutanen Annabi Lut da sauransu. Komai mu nuna masu wannan sashi abin da muka yi musu alƙawari, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi ranka gabanin mu halaka su, mu azabtar da su. Sai Allah ya ce fa ilaina marji'uhum, zuwa gare mu dai mu kan saki gaba ɗaya. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan Allah mai shaida ne na abin da suke aikatawa, kuma mujazi kuma zai sakamta musu. Wa likulli ummatin rasul.
ولكل أمة رسول وإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wa likulli ummatin rasulun, kowace al'umma an aika mata da manzo, tana da manzon da muka aika mata. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon nasu ya zo masu suka ki imani, qudiya bainahum bil qist, sai ayi hukunci tsakaninsu da adalci. Matukar ba su imani ba, sai aiko mala'ika Jibril ya halaka su.
Wahum la yuzlamun, ba a zalunta su da komai, inji Allah. Wa yaquluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kuma suna cewa, suna tambayar ka, wai kun dame mu cewa za a yi tashin kiyama, za a yi tashin kiyama. Mata hadal wa'adu, to yaushe ne alƙawarin na tashin kiyama zai zo? In kuntum sadiqi, idan ku musulmi da gaske ne za a yi tashin kiyama. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Qul, ka ce musu ya Rasulullah, la amliku li nafsi darran wala naf'a, ni ba na mallakar kare kaina daga wata cuta, wala naf'an, ko kuma in amfanar da kaina wani abu. Ba ni da wannan ƙarfi, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama, duk abin da ya same ni. Wannan yake nuna ba annabi bai san gaibu ba, kamar yadda ayar suratul Araf ta ce, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Da a ce na san gaibu na yawaita kaina alkhairi, ba zan yi bari wani cuta ya same ni ba. Da annabi ya san gaibu, abubuwan da suka sha faruwa da shi ba zai yadda su faru da shi ba. In ya san gaibu, za a harbo kibiya ta balle masa haƙori a yaƙin Uhud? In ya san gaibu, za a zargi matarsa da zina, ba zai bayyana ba, ya ce ƙarya ake yi? In ya san gaibu, waɗanda suka gina masallacin Dirar suna son su kashe shi, me yasa bai gano ba sai da aka masa wahayi? In ya san gaibu, me ya saka Yahudawa suka zo suka kira shi don su kashe shi, kira shi mitin, sai da ya ji Allah yake gaya masa ga abin suka kulla? In ya san gaibu, me yasa aka kawo masa abinci mai poison kuma ya ci? Duk wannan ya ce wala a'lamul ghaiba, annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. To amma waɗannan shehannan da ake cewa sun san gaibu, kawai wai a laɓe da sabara ne a harbi barewa. Son suka yi a ce okay, annabi ya san gaibu, in kuka yi da sai a ce to ai jikokin annabi ma sun san gaibu. Shi yasa suke ta faɗa yanci annabi bai san gaibu. To Allah ne ya faɗa, ya ce wala a'lamul ghaiba, ya ce ka gaya musu ni ban san gaibu ba, abubuwan da ke ɓoye ba wanda ya san sai Allah, sai abun da illa ma yuha ilai, sai abun da aka yi wahayinsa zuwa gare ni. Shine yake cewa a nan, ya ce ka gaya musu cewa la amliku nafsi darran wala naf'a, ban mallakar kariya cuta ga kaina na wani abu, wala naf'an, ko amfana da kaina, illa ma sha Allah. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokacin da Allah ya iba mata. Idza jaa ajaluhum, kuma idan lokacin su ya zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ba a masa jinkirin koda sa'a ɗaya, wala yastaqdimun, kuma ba a gabatar da wannan azaba kafin wannan lokaci. Duk yanda kake saba wa Allah, Allah ba zai ce kai mala'iku ku karɓo ma rayuwarsa ya cika ta'addanci. A ku kalli Fir'auna, duk ta'addancinsa da addu'ar Annabi Musa, shekara 40 tsakanin addu'ar Annabi Musa da saukan ijaba. Bai ce a karɓo rayuwar Fir'auna in azabtar da shi ba saboda yana saba mai. An sa mai lokaci kuma sai Allah ya cika alƙawarinsa. Baya saba alƙawari. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Qul, ka tambaye su ya Rasul, ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabuhu bayatan, idan azabar Allah ta zo maku da dare kuna baccin dare, aw naharan, ko kuma da radayi ne, ma za yasta'jilu minhu mujrimin, to menene masu laifi ke gaggawa a kawo masu? In Allah ya ga dama sai ya aiko azabar ko da rana ko da dare. Menene na gaggawa har kuna cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim? Menene na gaggawa? In Allah ya ga dama zai saukar da azabar ko da dare ko da yini, amma shi yana da lokacin da ya saka, kuma baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi baya son halaka al'ummarsa, shi yasa bai azabtar da ku ba. Inda ya ga dama sai ya azabtar da ku. Thumma qila.
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
A thumma idza ma waqa amantum bih, shin sai lokacin da ainihin azabar ta sauka za ku yi imani da shi? Sai kun ga azabar kenan za ku ce gaskiya ne, kun yarda da Allah? Sai Allah ce al'ana, Yanzu ne za ku yi imani ko kafirai? Wa qad kuntum bihi tasta'jilun, bayan kun kasance kuna gaggawa a kawo muku azabar. Kun yi ta cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i wa itina bi azabin. Suna cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab, ya Allah ka gaggauto mana namu kaso na azaba gabanin tashin kiyama. Duk fa kafirai ke wannan, rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab, ya Allah ka gaggauto ka ba mu namu kaso na azaba tun kafin kiyama ta zo. Shine Allah ya ce in ta zo kuma za ku zo ku yi imani. Al'ana, yanzu ne za ku yi imani, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, bayan kun kasance kuna roƙon a gaggauta kawo muku azabar. Thumma qila lil ladina zalamu.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Thumma qila lil ladina zalamu, sannan za a ce waɗannan da suka yi zalunci, ce zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaba dawwamammiya in ji Allah. Kun shiga wuta za ku dawwama a cikinta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda fatan ta ƙone sai a musanya sabuwa don su ɗanɗani azaba. Ku ɗanɗani azaba ta dawwama wadda babu canji sai ƙari a kanta. Hal tujzauna, shin akwai sakamakon da ya cancanta a muku? Ai ma tujzauna, ba wani sakamako da ya dace da ku illa bima kuntum taksibun, face da abin da kusance kuna yi na ainihin laifi. Abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Ana tunatar da sister cewa there will be medical outreach tomorrow to Tungan Madaki, departure 10 a.m. from Fuad. Muna neman taimakon drugs, foodstuffs, clothes, kuma medical personnel. Da wannan sanarwa ce daga Jama'atu Da'awa cewa gobe za a je ziyara ta taimakawa bayin Allah a duba lafiyarsu. So ana neman taimako na ƙwayoyi, magunguna da ake da su, da abinci da tufafi, da kuma wanda suke da ilimin likitanci ko nurses ko midwifery da za su iya taimakawa a wajen wannan hidima ta addini. Allah ya ba da iko. Gobe ƙarfe 10 insha Allah za fita zuwa Tungan Madaki. Ta ce ina takaba, zan iya zuwa tafsir? Ya bar ni da ciki. Mai takaba bai halatta ta fita ba sai abin da ya zama lalura. Da haka zuwa tafsir ba lalura ba ne, zuwa tafsir aiki ne na mustahabi, aiki ne na lada. Kuma alhamdulillah yanzu muna da YouTube, muna da shi kuma online live. Kina iya daga lokacin da aka fara ki ta kallo har zuwa ƙarshe. In ma kin yi missing nasa, akwai a cikin YouTube na Crystal ne TV ko Crystal TV na Malam Khamis. Insha Allah ki rubuta Crystal TV za ki gan shi in Allah ya yarda. Amma bai dace ki fita ba saboda kina ibada ce ta musamman. Mace mai ciki cikin takaba a akin a ciyarwa tana kanwa, tana kanta. A haƙƙin ciyarwa yana kanta domin ita ce mai azumi. So abin da ya kamata shine a cikin abubuwan da aka bari na gado, in akwai da a raba wani abu don ki samu wani kaso ki yi wannan cifi da kai sai ki yi. In kuma babu, cikin danginki kin iya samu wanda zai taimaka, sai ya taimake ki ki fitar da takaban. Amma ba a ɗaukar kuɗin marayu ko dukiyar marayu a ce an yi takaba, an ciyar da ita a madadin azumin da aka rasa. I'm worried about my teenage son. Someone is always asking him out for liwadi. Subhanallah. I have always advised him to stay away from the boy, but the boy keeps following him. They are very rich and can use their money for anything. Malam, we need your prayers against them. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana zuriyar mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya raba shi da wannan yaro. Kuma ki yi ƙoƙari, abin da ya kamata shine in akwai hali, mahaifinsa idan yana ne ya sa ido ya dinga fita da shi, ya daina barinsa yana tafiya shi kaɗai ko zuwa wasu wurare. Za a je masallaci a je tare, in ma ofis ne su je, ya bashi wani aiki ko ma yaya, ce haddace man wannan suran kaza kafin mu gama aiki. Wannan duk yana daga ciki abin da ya kamata mu sa ido a kansa har Allah ya raba shi da wancan yaro. In ba haka ba, ‘ya'yan manyan nan za su lalata muku yaranku kuma su bar su su lalace, kuma ba wani abu da za Allah ya tsare mu dai. Akwai ‘yar uwata da mahaifinsu ya rasu, aka yi musu rabon gado, sai mahaifiyarsu ta tattare komai, sai ita da baban ɗanta Suka dinga sayar da gidaje da filayen da aka bar musu, suka gama cinyewa tas su kaɗai. Yanzu kuma 'ya'ya matan sun yi aure, sai ta koma duk abin da suka samu ta matsa su bata. Idan sun bata, sai ta ba shi baban ɗan. Mazan kuma ɗaya na makaranta, ɗayan kuma ya gama. Sai za a ba shi aiki a wuri mai tsoka, sai uwar ta bi ta hana, wai sai dai a ba babban ɗan. Ta gagari kowa, ba ta jin magana kowa, gashi ta iya wa'azi da zuwa aikin da'awa. Asha. To malam, me hukuncin wannan uwar, alhali tana aiki kuma ta yi wani auren, shi ma kuma babban ɗan yana da aiki? Wannan sun ci dukiyar marayu, sun ci wa kansu haramu. Da shi mijin da ya aure da suka haɗa baki suka cinye dukiyar marayun, da ɗan nata na wancan da suka haɗa baki suka ci dukiyar, duka sai sun biya ranar kiyama in ba an yafe musu. Saboda haka in ta gagari kowa, bata gagari Allah ba. Ku kai ƙarata wajen Jalla Jalaluhu wa taqaddasat asma'u. Ba wanda ya gagari Ubangiji, ba wanda ya gagari Ubangiji. Inna Allaha la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da ke gagara Allah a cikin ƙasa ko a sama. Ku kai ƙarata zuwa ga Allah, ku yi ta addu'a, Allah ya muku maganinta, Allah ya karya muku ita, Allah ya ƙwato muku haƙƙinku. Wannan shine shawarata. Ita ce ɗana ne ya ƙi, yake so ya zama ɗan ƙwallo, ni kuma nake masa ba na so. Shin malam, ƙwallon nan ya halatta ne? Sai kuma ya yi min maganar aikin soja. Shi kuma malam, dalilin da ya sa ba na so shine idan mutum ya mutu sai an saka shi fridge ya daɗe kafin a binne shi. To aikin sojan dai ya fi na ƙwallo, ko da kuwa na ƙwallon za a fi samun kuɗi, wancan za a yi ne don defending rayuwa. Duk wanda ya shiga soja da kyakkyawan niyya, wallahi in an kashe shi ya yi shahada. Kyakkyawan niyya ake so, cewa ka shiga ne don ka defending rayuwar bayin Allah. To duk in aka kashe ka akan kana wannan aiki, wallahi aljanna za ka je, matuƙar kyakkyawan niyyar ka tana nan. Amma in ka shiga ne don ka burge, ka sa kaki, ka dinga buɗe ido kana furji ga mutane, wannan kuma ka yi hasara. So aikin sojan ya fi. Sawa a fridge ko kar a sa a fridge, in mutum ya mutu an riga an tafi da shi aljanna. Ko a sa shi a fridge ko kar a sa, duk ɗaya, ba abun da zai maki. So ni ina ba shawara, in zai shiga sojan da kyakkyawan niyya, ya fi aikin ƙwallon. Don ita ƙwallon akwai caca a ciki, akwai tsiraici a ciki, akwai waye, akwai waye. Ina fata an fahimta. Duk da ta zama abin bauta a yanzu, muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu. Allah ya saka malam da iyaye malam da aljanna, amin. Menene hukuncin jinin miscarriage? The pregnancy was only 7 weeks old. Shin za ta yi sallah da azumi? Jinin miscarriage daidai yake da jinin haifuwa, duk hukuncinsu ɗaya ne. Matuƙar yana nan, za a daina sallah, a daina azumi har sai ya ɗauke. Kuma hukuncinsu ɗaya, baya wuce kwana 40. In ya kwana 40 bai ɗauke ba, to ya zama jinin ciwo. Wallahu a'la wa alam. Na zo da yariyar nan da ta musulunta jiya, a yi mata addu'a Allah ya tabbatar da musuluntarta. Sunanta na da Tani Miracle, amma yanzu Fatima Zara. Jiya wata 'yar uwa a cikin wadda take aiki a gidan ɗaya daga cikinku, Allah Ta'ala ya shirya da ita zuwa ga addinin Musulunci, cewa tana son ta musulunta. Na ce to ba a ce a jira sai yau a zo tafsir ta musulunta, don kada Allah ya ikonsa mu je mu rasa abin da za mu gaya wa Allah. So na ce su musuluntar da ita, sannan abin da kike buƙata na ainihin bayani, in akwai masu yi a wajen su yi mata, in ma babu, in an zo nan sai mu yi mata. To sunanta Fatima Zara, muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin addinin nata. Allah ya sanya ta ɗore har zuwa ƙarshen rayuwarta. Allah ya sanya zuriyarta albarka, sama dukkan su musulmi. Menene fassara waɗannan sunayen? Anis, Atik, Adira, Aida, Afira. To, kamar dai ɗan gane-gananci haka. Anis dai yana nufin natsuwa, Anison. Anison yana nufin natsuwa, Atik kuma yana nufin ‘yantacce. To amma wannan Adira da Aida da Afira gaskiya ban sani ba. Allahu a'la wa a'lam.
Wannan ta ce, "May Allah bless you and your family. Amin. Please explain further a ritual the Jews want to do in April by sacrificing the red cow in order to summon Dajjal. What does Islam say? Kindly explain in Hausa." To, ko su yi ko kar su yi, mu addinin Musulunci ya gaya mana cewa Dujal yana zuwa, amma ba ma fatan ya zo ya tarar da mu. So muka mu lallaba mu tafi kafin ya zo, kuma muna fatan mu tafi ɗin kafin ya zo. Amma in ya zo, Annabi ya ba mu kariya, ce mu karanta Suratul Kahfi, ko goman farko ko goman ƙarshe, matuƙar ka haddace suka karanta ba zai cutar da kai ba. Ba ma fatan ya zo kam. So su da suke ta ƙoƙarin wai su yi wani sacrifice ya zo, ba zai zo ba sai lokacin da Allah ya ga dama. So in ya zo ma muna nan da kafin mu, in bai zo ba ma mu tafiya mun bar shi. Wallahu a'la wa a'lam. Wannan ta ce, "Malam, an ce sai an fara sallah da kai kuma an gama da kai shine cikar lada. To ni raka'o'i biyu na farko ina niyyar tarawihi ne saboda ban yi shi ba kafin a fara tarawihi, watan bayan isha'i." Ban gane ba. Idan kina magana ne akan cewa sai an fara da kai, a'a, ba a ce sai an fara da kai ba. Ce aka yi man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayo Ramadan yana mai imani da neman yardan Allah, ikhlasi, to an gafarta masa abin da yayi a baya. A ɗaya riwayar kuma sai ce man qama hatta yansarifa al-imam. Duk mutumin da ya tsayo Ramadan har liman ya sallame, kinga ko ba a fara da kai ba, in dai an ka zo ka tare da su kuma ka jira har ƙarshe, ka shiga cikin waɗanda liman ya sallame tare da su. Allahu a'la wa a'lam. Wannan ta ce, "May Allah reward you for your time and knowledge. Amen. So most of my life I have been tried with different circumstances. I'm left wondering if I am a bad person or I am a good person who is misunderstood by those around me. I want you to pray for me to become a good and guided if I'm bad. And if I am good, help me pray that Allah make matters clear and heal me. Help me pray and I'm able to forgive the wrongs that have been done to me, and that I hold no grudges against my loved ones." Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taɓa zuciyarki, ya shirya da zuciyarki, ya amintar da ke, Allah ya yaye maki abin da yake damun ki na damuwa, kuma Ubangiji ya cire maki duk abin da ke ji na damuwa da ƙin mutane ko abin da ya kama da shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taɓa zukatanmu gaba ɗaya da alkhairi. Allah ya shiryar da mu kuma ya tabbatar da mu akan shiryarsa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wanda suke mutanen kirki da ce musu, Allah ya ƙara masu kirki. Wanda ba sa akan hanya kuma, Ubangiji Allah ya dawo da su akan hanya, ya tabbatar da su har zuwa ƙarshen rayuwa.